To fa, mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa da tawagarsa ya cika alƙawari na fitowar zanga-zanga domin a fito a yi zanga-zanga tare da shi. Dama ya riga ya faɗa kuma ya fito inda ya yi jawabai dalla-dalla, ya ɗaga tutar Najeriya, aka yi zanga-zanga tare da mawaƙin na siyasa Naziru Sarkin Waƙa. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da bayani, kuma a wannan bidiyon za ku ji yadda Nazirin Sarkin Waƙa ya gudanar da zanga-zangar tashi kuma ake kan gudanarwa a yanzu haka ma. Ga dai cikakken rahoto nan da bayani kai tsaye yana zo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Shahararren mawaƙin siyasa nan wanda aka fi sani da suna Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana wa duniya cewa tabbas idan gwamnatin Najeriya bata gyara ba, shi za a fito a yi zanga-zanga. Inda wasu mutanen suke ganin kamar ƙarya ne, kamar mawaƙin Naziru Sarkin Waƙa ba zai iya fitowa shiga cikin talakawa a yi wannan zagayen rali na zanga-zanga tare da mawaƙin ba. Nan da nan kuma mawaƙin ya fito ya bayyana aniyarsa ta cewa tabbas za a fito a yi zanga-zangar da shi. Kyan alƙawari kuma cikawa, sai ga mawaƙin ya bayyana a cikin birnin na Kano tare da jama'arsa. Inda shi ma ya fito an gudanar da wannan zanga-zanga tare da shi a cikin jihar ta Kano domin nuna rashin goyon baya ga zaluncin da gwamnatin Najeriya take yi wa talakawa a wannan ƙarni. Naziru Sarkin Waƙan ya bayyana cewa tabbas halin da talakawan suke cikin Najeriya a yanzu haka suna buƙatar taimako. Inda kuma gwamnatin ya kamata a ce ta taimaka, inda gwamnatin ita kuma ta lashe takobin cewa tabbas ba za ta dawo da wannan tallafi na man fetur da ta cire ba. Kuma wannan tallafi da aka cire na man fetur shine ya ƙara rikita ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya, komai da komai ya ƙara lalacewa. Amma kuma gwamnatin ta Najeriya ta lashe takobin cewa tabbas wannan tallafi ta cire shi kuma ya ciru, amma ba za ta dawo da shi ba. Nan da nan talakawan na ƙasar Najeriya suka nuna su ma tabbas ba su yarda da wannan ƙuduri na gwamnatin ta Najeriya gabaki ɗaya ba. Shi ne suka fito ake nuna mata bore, inda aka ce za a yi zanga-zangar tsawon kwana 10 ana yi a cikin doron ƙasar ta Najeriya, sai dai har an samu maslaha. Talakawan Najeriya suna buƙatar a buɗe musu boda, sannan kuma a dawo da tallafin man fetur, sannan kuma rayuwa ta yi sauƙi, shine burinsu. Domin kuwa da yawa a cikin kason talakawan Najeriya wasu suna kwana da yunwa ne, babu abincin da za su ci kuma babu abincin da za su kai wa iyalansu. Shi ya sa aka fito wannan zanga-zanga domin nuna rashin goyon baya ga wannan zalunci da gwamnatin Najeriya take yi. A yanzu haka dai zanga-zangar ta ɗauki zafi a faɗin ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. Kai kuma mai sauraro, me za ka iya cewa tattare da wannan rahoto da muka kawo maka kai tsaye a wannan tasha tamu mai albarka?